بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kafin tafiya hutu mun yi karatu ne a darasi na 12, wadda mun kammala magana akan darasi na 12, wadda kamar yadda muka sani yanzu duba zuwa ga cewa ya ba mu kalmomi mun hahaddace, ya ba mu sunayen abubuwa mun sassan su, to yanzu ya fi muhimmantar da ɓangaren hirarraki da tattaunawa tsakanin mutane, ta yadda in muka haddace waɗannan hirarraki da tattaunawa da ke gudana a tsakanin mutane tare da ma'anonin abun da ake faɗa ɗin, mun haddace jumlan tare da ma'anansa, amsan da aka bayar mun haddace tare da ma'anansa, to kaga wannan zai taimaka mana wurin tattaunawar mu muwa na yau da kullum. Wannan kenan. A yau kuma za mu yi magana ne akan darasi na 13, wadda shi ma tattaunawa ne, wadda tattaunawa kamar yadda muka sani ya ƙunshi tambaya ne da amsa. Wane wannan ya tambayi wannan, wannan ya tambayi wannan, shi kuma yana amsawa. Sai fara da cewa ad-darsu thalith ashar, darasi na 13. Ad-darsu thalith ashar, darasi na 13. Sai yake cewa shi wannan darasi na 13 ya rabu gida, ya raba mana shi gida biyu, akwai alif akwai ba, duk dai a ƙarƙashin darasi na shi 13 kenan. Wadda a alifun sai yake cewa tambaya ne, zai tambayi abokin maganansa kenan, wadda abokin maganansa shine Ali, wadda shi yanzu ba mu san shi wane ne mai tambayan ba. Wani ya tambayi Ali, me yake cewa Ali? Yake cewa Ali, man ha'ula fitiya at-tiwalu ya Ali, suwane ne waɗancan dogayen matasan ya Ali, suwane ne? Sai Ali ya amsa da cewa hum tullabun judud, hum tullabun judud, su waɗancan dogayen matasan sababbin ɗalibai ne. To kaga a nan muna da fitiya, dama mun san me fata, matashi, saurayi, fitiya kuma jam'in fata kenan, matasa ko samari. To sannan a nan da ya zo ya ce mana judud, judud jam'i ne na jadid, mun san jadid shine sabo, in an ce judud kuma shine sababbi ko sabi. Sai yake cewa tambaya na gaba kenan, min ainahum, daga ina suke? Hum min Amurka. Sai ya amsa masa da cewa daga Amerika suke, wadda a larabce suna cewa Amurka. Sai ci gaba da tambayansa da cewa ahum zumala'uka, shin abokan karatunka ne? Sai ya amsa na'am, eh, hum zumala'i, su abokan karatuna ne. Hum fi fasli, eh, ba ma kaga ba ma abokan karatu kaɗai ba kenan. Bayan ya ce eh abokan karatuna ne, sai ke cewa su suna aji na ne, bi ma'ana ajinmu ɗaya. To yanzu kaga in zaka ce wasu abokan karatunka ne, kaga ga yadda zaka ce hum zumala'i, su abokan karatuna ne, hum fi fasli, suna ajina ne, bi ma'ana ajinmu ɗaya, ajin da nake a nan suke. Sannan dai tambaya bai tsaya ba, sai ya sake tambayansa da cewa ahum mujtahidun, wai shin suna da ƙoƙari? Jayyid. Sai ya amsa masa da cewa na'am hum mujtahidun, eh lalle suna da ƙoƙari. Ina maimaitawa kamar yadda na saba maimaitawa a kowane darasi shine hadda wajibi ne, dole ne ka haddace dukkan waɗannan kalmomin. Kalmar da baka san ma'ananta ba dole ka haddace, sannan ka haddace jumlan tare da ma'ananta. Sai ya ci gaba da tambayansa da cewa ma asma'uhum, menene sunayensu? Sai ya amsa masa da cewa asma'uhum, sunayensu, Yasirun wa Zakariya wa Musa wa Abdullah. Waɗannan su ne mutum nawa kenan? Yasir da Zakariya da Musa da Abdullah, mutum huɗu. Sannan sai ya ci gaba da tambayansa, man ha'ula'in rijalul qisar, su wane ne waɗancan mazaje gajerun, ma'ana gajerun mazajen nan, su waye waɗancan gajerun mazajen? Tunda yanzu ya tambaya akan waɗancan matasa dogaye, to yanzu kuma yana tambayansa akan waɗannan gajerun matasan. Sai amsa masa da cewa hum hujjaj, su mahajjata ne. Sai sake tambayansa, min aina hum, daga ina suke su waɗannan mahajjatan? Sai ce masa ba'dhum min as-sin, wasunsu daga Sin suke, China kenan, wa ba'dhum min al-Yaban, wasunsu kuma daga Yaban suke, wadda ita ce Japan. Kaga dai duk layin su ɗaya kenan, Japan da Sin. Sai ya sake tambayansa, aina Musa wa asdiqa'uhu, to ina Musa da abokansa? Sai amsa masa da cewa zahabu ila al-mat'am, sun tafi wurin cin abinci. In an ce mat'am shine wurin cin abinci, wadda a turance shi suke kira da restaurant, wurin da mutum zai je sayi abinci ya ci. To wannan shine karatunmu na yau. Sannan kamar yadda ya saba, ba bakon abu ba ne a gare mu, shine duk darasin da yayi yakan ba da ayyuka. Sannan waɗannan ayyukan wajibi ne ya zama duk wanda yake so ya iya larabci dogaro da wannan littafin, to dole ne ya hallale waɗannan tamarin ɗin. Don haka yanzu kowane ɗalibi zai hallale, bi ma'ana zai yi waɗannan ayyukan da zai bayar ɗin. Wadda aiki na farko tamarin ayyuka da zai bayar, sai yake cewa aiki na farko shine hawwilil mubtada fi kullum min aljumal atiya ila jam'. Kowanne sunan da aka fara da shi, a darson baya mun yi bayani, duk sunan da aka fara da shi sunansa mubtada, sannan kuma ana yi masa raf'a ne a kansa, marfu'i ne kenan. To a nan abin da yake cewa shine ka duba duk sunan da aka fara da shi a nan, kame da shi jumla. Za a baka mufrad ne, kai kuma kame da shi jumla. Wani zai iya cewa ban gane ba, sai yake cewa to bari in baka misali. Misali a nan na farko aka baka hadha talibun. To kaga a nan menene kalmar da aka fara da ita? Kalmar da aka fara da ita ita ce hadha. To yanzu su ake kame da hadha jam'i. Menene jam'in hadha? Ha'ula'i. To shi yasa gashi nan ya baka misali, kamar yadda ya ce hadha talibun, sai ya mai da shi jam'i, ya ce mene? Ha'ula'i tullabun. To gashi nan yanzu kai ne za ka yi wannan aikin. Sannan ga sunan sauran sunayen wadda suka zo a baya na jam'in ya baka. Jam'in ɗalibun shine tullab. Duk sunan da ya kawo ga jam'insa a ƙarshe. Kawai sunan da aka fara da shi zaka ɗauka ka mayar jam'i, sannan sai ka yi amfani da shi akan kalmar da zai zo a nan gaba insha Allahu ta'ala. Sannan sai aiki na biyu yake cewa hawwilil mufradatin lati tahta khat ila jumu'. Abin da yake cewa shine kame da waɗannan kalmomi, zai baka kalma ƙwaya ɗaya ɗaya wadda ma'ananta yana ɗaukan abu ɗaya ne, amma kalmar da za ka yi aiki a kanta zai ja mata layi a ƙasanta. Shi yasa yake ce maka hawwilil mufradat, ka canza waɗannan kalmomi da suke nuni zuwa ga abu ɗaya wadda suke aka ja layi a ƙarƙashinsu ila jumu', kame da su jam'i, kama huwa muwaddahun fil misal, kamar yadda aka fitar ma da shi fili a misali. Menene misalin? Ga misalin ya baka inda yake cewa misal, man hadha rajulu, wane ne wannan mutumin? A nan in ka lura wa aka ja wa layi a ƙasansa? Rajulun. Rajulun aka ja wa layi, sannan kuma rajulun ɗin nan mutum ɗaya kenan. To ana so ka da rajulun jam'i. To kaga sai yake cewa shi a lokacin da zai mayar jam'in kenan, man ha'ula'ir rijal, su wane ne waɗannan mazajen? Can an ce wane ne wannan mutumin, nan kuma kaga su wane ne waɗannan mutanen. To kaga an mai da shi jam'i kenan. Sai ga amsa a nan ya bayar, huwa hajjun, shi mahajjaci ne. Anan kuma tun da jam'i ne sai yake cewa hum hujjaj, su mahajjata ne. To ga aikin nan kamar yadda yayi a nan, kai ma haka zaka yi. Min aina hadha talib, Daga ina wannan ɗalibin yake? To kaga sai ka mai da shi jam'i, ka mai da tambayan jam'i. Sannan sai ka huwa min al-Hind, shi daga Indiya yake, sai ka mai da wannan amsan ita ma jam'i. Ga sunan ya baka har zuwa aiki na uku guda 10. Sannan aiki na uku.